Wannan rashin tarbiyya ce. So ta gwada mai girman dangin uba ne, ta gwada mai girman danginta. Wanda ya kamata ya ce ma baba tun yana ƙarami, a gwada mashi wannan baban ka ne, wannan kawun ka ne, wannan gwaggon ka ce. In ta zo ga ce mata gwaggo ina kwana. Gaisuwan ma da yaro zai ma baƙin da ka shigowa gida ƴan uwan shi, a gwada mai in ta zo ka yi mata kaza, ka gaishe su, ka yi kaza, ka yi kaza tun yana ƙarami. Don haka zai tashi bai jin kunya.
Gaskiya ne. Amma in sai ya girma.
In sai ya girma haka kuma aka ce mishi ya ce mai wani baba, zai kai lashi bai ce mai baba. Don me? Domin already uwa ta riga ta ɓata, an ce toron gini Toron zane.
Turan zane.
So wannan kenan. Sannan baƙin da za su shigo gidansu, kai kamin ma baƙi na tana da abokiyar zama, to ta gwada ma ɗanta girman abokiyar zamanta. Wallahi za ka isko wata ba ta jin kunyar ta zagi abokiyar zamanta a gaban ɗiyan.
To ai ɗiyan ma wasu suka zagin ba karam kalla.
Ai uwa ta koya musu ai. Ba su ka zagin ba, uwa ta koya musu. Za ka isko yaro kawai tun yana ƙarami ko yarinya tun tana ƴar ƙarama, uwarta ta zuba mata mummunar ƙiyayya ta hauka ta jahilci tsakaninta da abokiyar zamanta. So irin wannan mara tarbiyya, ita uwa masu sunanta a nan mara tarbiyya. Mi amfaninta cikin al'umma banda rushe tarbiyyar al'umma da take? Sannan a gwada ma yaro san girman yannan shi. Da wannan zumunta za ta ɗore. Domin yaron da ƙarami, yannan shi su ne manyan malaman shi na farko, gare su zai koyi tarbiyya. Idan za ka yi tarbiyya a gidanka, to tun daga ɗanka na farko za ka fara yin ta. In kana son tarbiyya ta yi kyau, ya zan ɗan da ka fara haihuwa, in tarbiyyar sallah ce, ka fara da ita, ka fara da shi. Duk abun da kaka so ka gina gidanka na alkhairin tarbiyya, to ka fara da ɗanka na farko, domin shi ne babban malami na farko da zai karantar da dukkanin shi. Duk wani yaro da za a haihuwa wanda zai biyo bayan shi, zai yi ƙoƙari shi kwafin ɗan abun da ya ga wannan yanayi. Wannan shi ne zai aikatawa abun da duk ya ga wane yana yi, ba har sai an ce ba shi zai yi. Da ma ya zo ya sa hannu hagu zai ci abinci, wannan nashi wanda ba shekara 1 ko 2, shi zai gyara mai ci mishi kai ba don ga hannu aka ci.
Kaga an rage ma uwaye aiki.
An rage ma uwaye aiki. Da ya ji ma bakin shi ya kuskure ya yi wani zagi, ya ji wata kalma ta zagi yaron ka, ce kai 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 wallahi ka bari ina ta gyara. Kai ko kuma zai ce ma baba, mama wallahi wani ya ɓaci, zai gano a to ashe abun gada ya mai muni.
Na'am.
So
Akramakallahu, da yawa uwayen mata, wasu suna iya kansu na ganin sun sauke irin wannan nauyi. Suna ƙoƙarin su aza yara akan turba mai kyau. Amma sai ka ji suna ƙorafin cewa wani yaro tun yana ƙarami za ka ga an yi an yi a yi gabas ya yamma, a yi kudu ya arewa. Waɗanne hanyoyi kake ganin ya kamata ire-iren waɗannan uwayen su bi? Don wani lokaci suka za ka ga ko su ɗauki matakin bugu ko makamancin wannan.
Ai baka sani ba.
Waɗannan matakai ne kake ganin ya kamata uwaye su bi domin su ɗan samu sauƙi?
Ai da kaga an samu matsaloli ga waɗanga matakan na farko, to tun farko uwar ta samu matsala.
Na'am.
Ai akwai abun da ba a samu matsala.
Na'am.
Matakin farko, ba za a samu matsala na yaro ci abinci da hannun dama sai in tun farko an yarda ya ci shi da hannu. Ba za a samu matsalar yaro shi mutunta uba ne mutunta ɗan ƙarami ba sai in tun farko ba already an riga an samu matsala ta ji wa'azi, sannan aka magana wai a dawo da shi ga hanya. Ai akwai basic abubuwan da yaron nan ba zai rasa su. Ina fata ka gane Hausa ta. Bari mu je gaba akan haƙƙin uwa. Har yanzu wani abu mai matuƙar muhimmanci mai tada hankali shine uwa take da haƙƙin sa ma yaro abin nan wadatar zuci, ƙana'a.
Na'am.
Mu inda muka fito a baya a tarbiyya, idan maraice ya yi irin haka yanzu yaro bai gida, duk inda yake sai an nemo shi an ce ya dawo gida. Domin me?
Gaskiya ne.
Domin kai ya je kwaraka. Wannan abun ƙana'a ce ake sa ma yaro ya wadatu da abun da Allah ya ba su gidansu. Kuma idan ya zo ya ce ma uwaye ne na ci abinci, ina ka ci abinci, gidan su wane, to sai an mai ladabi, sai an mai kwaɗa. Ya za ka je wani gida ka ci abinci?
Ƙwarai.
Kaga wannan an sa mashi cewa shi wadatu da abin da aka gare su gidansu.
Nuna mai ƙana'a. Na'am.
Sannan idan baƙo ya yi salamu alaikum gidan nan, to idan yaran nan sun ka zo sun haɗe da shi za a yi ƙoƙarin su wace don kar su anshi abun baƙon nan.
Na'am.
Don me? Domin a rage ma yaro kwaɗayi. Kada ya tashi tun yana ɗan ƙarami da kwaɗayi a ran shi. Ko Bahaushe ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Babu abun da ka wahalar da mu yanzu a rayuwa kamar rashin tarbiyya ta kwaɗayi.
Gaskiya ne.
Ina fata ka gane Hausa.
Na'am.
Bari ka ji wani abu mai hatsari. Yanzu yau idan gida mutum shi da magidanci na da mace biyu, aka san wanga abokin nashi in ya zo yana ba da kuɗi. Ita wagga in ɗiyanta ba To ba.
Ishe su ba.
Amma dai saboda lokaci ɗan da ke wanda ko da minti 2 ne ya zan kada a ce dai an mutu ba a shura ba.
Gaskiya ne. So na ga abu ya baka dariya. Za ka ji wannan fa haƙƙi ne na uwa ta gwada ma yaro kamewa. Sannan kada uwa ta kasance tana zagi ko zagin mijinta a gaban ɗiyanta. Wannan zagin da zaki wa mai gidanki gaban ɗiyanki, ko sun girma sai sun gano ki mutuniyar banza ce.
Gaskiya ne.
Sannan idan ma aka ce abin da aka yi rashin sa'a, ‘ya'yan nan suka kasance mata ne, to bala'i duka ya hau, ba nan gidansu kawai ba, ai ya game al'umma. Saboda ‘ya'yanta mata za su yi aure, za su zagi iyayensu, za su zagi mazajensu.
Bari mu ɗauki wannan.
To, lokaci ya tafi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Zara.
Zara daga ina? To, masha Allah. Ke ji maudu'in da muke tattaunawa akai, me a taki gudunmawa?
Maudu'i sosai. Kuma malam ya yi magana wadda ya kamata a ce duk kunnen wata uwa ta ji shi.
Na'am.
Saboda shi ne abu mafi muhimmanci kuma shi ne musabbabin gurɓacewar rayuwa da har uwaye ma da ya ba da misali gare mu.
Na'am.
Saboda musamman tun wurin cin abincin yara, za ka ga yaro ba zai so ya tsaya ya ci gaba gare shi ba. A'a, ya fi son ya ɗebo gaban wanga, ya ɗebo gaban wanga, kuma shi ne abun da an ka gaya mana cewa in kana so ka gane yaro wanda ba za ya iya riƙe amana ba, to tun wurin cin abinci nan za a gano wanda in yana ci ba gaban shi ba, to tabbas ba za a iya ba shi amana ba, don ba zai iya riƙa ta ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma gaskiya tarbiyya ta taɓarɓarce.
Na'am.
Akwai matsala sosai. Sai ka ga har makaranta abun ya kai ga iya ba su iya tsayawa daga abin da an ka ba su, sai su dinga hange-hange saboda tun gida ba a kwaɓar su.
Gaskiya ne. To.
Saboda haka wanga maudu'i da kuka yi ya kamata a ƙara maimaita shi nan gaba saboda waɗanda ba su ji ba su ƙara ji.
To, insha Allahu za a yi haka.
Akwai abun da ya kamata a ƙara faɗakar da mu, don Allah a ƙara faɗakar da mu, saboda wannan shi ne turba mafi alkhairi da ya kamata kowane gida ya kasance yana tabbatar da wannan al'amarin.
To, masha Allah, muna godiya.
Allah saka da alheri, Allah shi biya.
Insha Allah za a yi haka.
Yanzu kaga cikin maganar ta ma da take maganar cewa idan yara kaga suna haka tun wurin cin abinci akwai alamar haɗama.
Na'am.
So wasu shi ka gwada maka manyan mutanen nan da ka gogore wurin abinci, to faɗa min yadda za a yi ƙasa ta zanna lahiya idan dai waɗanda su ne jagorori.
Yadda kana iya zuwa kama ba
A abinci ma da za a ci, abin da kai a gidanka ma ka fi ƙarfin shi. Abincin da za ka ci a gidanka ka fi ƙarfin shi, amma ka fito waje a cikin al'umma kana har sai ka ba mutane haushi ma. In ka ga wani wallahi sai baka haushi abin da zai yi. Kaga wannan a ofis ɗin shi yana magana riƙe amana. Ya za a ba shi dukiyar al'umma haka yi tunanin wanda zai riƙe maka amana?
Bari mu ɗauki wannan kira na ƙarshe saboda lokaci.
To, insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? To, da wa muke magana?
Abin sai kamar yana ba da gap kamin shi kai shi magana.
To, mi a taka gudunmawa cikin wannan shiri? Shi bai san ma ya karɓa ba.
Eh, ƙwarai.
A matsalar da ake samu sai mutane su kira su ce sai sun ji A can ga TV maimakon su kashe sauti.
Can ga TV ko? Eh, gaskiya ne, maimakon su kashe.
So ina ganin kuma a gaskiya zan ba mutane
Baka hankuri, baka hankuri in akwai wani wanda zai bugo kamin mu rufe?
Eh, wato matsalar da ake samu sai mutane su kira maimakon su rage sauti ko kuma su ɗan yi nisa gare sai su ce sai sun ji suna kira suna ji.
Daga TV.
Alhali akwai ɗan gap na sakan sakan na kamin kira ya kai sannan a gane ga TV.
Ok,
Don haka muna faɗakar da al'umma cewa don Allah duk wanda ya kira sai ya kauce ma hakan, ya bari bayan ya kammala wato waya da mu za a ji.
Muna magana akan cewa uwa kar ta zagi uba gaban 'ya'yanta, wannan bai dace ba. Wataƙila uba ya haita ta kama complain. Yanzu kun gani ubanku bai kawo kaza ba, ubanku bai yi kaza ba, ubanku ba nan ya bar mu da yunwa, nan an bar mu ba kaza, nan an yi kaza nan. Wannan uwa ce mara godiya kuma mai ɓata tarbiyyar yaranta.
Bari mu ɗauki
So ɗauki wannan sai wataƙila.
Sun tambayoyin da a gare ka da kusan mun tarar da su.
Insha Allah.
Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki shi karɓa mana ya samu na mizani. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira.
To, masha Allah, masu kallon mu kuma a nan ne zan ja labulen wannan shiri na wannan mako. Sai dai muna baku haƙuri bisa fara wannan shiri a cikin ƙurarren lokaci a lokacin da aka saba gudanar da shi ba, sakamakon 'yar tangarɗa da muka samu. Mun san kuna son wannan maudu'i da kuma wannan program. Muna godiya bisa kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Kuma insha Allahu, la'akari da muhimmancin da ke ga wannan maudu'i, za mu sake samun lokacin da za mu zo mu tattauna akan shi, kuma ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman wanda muke da shi a cikin wannan ɗaki, wato Shafi'u Babu Tarkwashi, sai kuma wato ɗan mutan Anka Abubakar Aliyu, wato Angon Jibi, da kuma abokan aiki musamman mai shirya wannan shiri, wato Aliyu M Joji, sai kuma waɗanda suka taimaka mana irin su Suleiman Bala Audi, Ismail Aliyu Adamu, sai kuma waɗanda kai tsaye suke kawo maku wannan shiri ta shafin na Facebook wanda muke tare su a wannan ɗaki irin su Besan da dai sauransu.
Yusuf.
Mas'ud Ibrahim Buhu ke cewa mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Baka ce kai ba.